أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah ya ƙara. In kana faɗin wani irin daɗi, babu abin da ya kai wannan magana daɗi. A ce annabi ya ce kaza, ra'aitu rasulullahi, sa'altu rasulullahi, ko na tambayi annabi, na ga annabi, jalastu ma'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na zauna tare da annabi, sami'tu rasulullahi. Duk waɗannan sahabbai ne fa. Na biyu da sha ta cikin wannan littafi an ce ba na cewa karatu na 57 ko? Yau karatu na 57 a cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam. Yau za mu shiga hadisi na 215. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri yadda yace Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an manzon Allah ya hana mu wannan kwana biyu ne ya hana mu azumin ranar sallah babba, ya hana mu azumin ranar sallah karama. An ji? Duk wanda yi ranar sallah babba ya azumi ya saba wa Abul Qasimi. Saba wa Abul Qasimi saba wa Allah ne. An ji? Wal fitri, da ranar sallah karama. A ce ana sallah kai kuma kana azumi, waye ya saka? Abinda Allah yake nema ranar sallah kawai malam a cika ciki, a yi dariya, a yi farin ciki, a ji daɗi. Abinda Allah yake nema kenan. Wa anishtimali sama'i, ya hana wato nannaɗe jiki da mayafi. Kamar yaya mutum ya zama babu riga a jikin jikinsa. As-sama shine mayafi, ya zama na ka naɗe jikinka gaba ɗaya da shi, babu riga ba wando a jikinka. Ana jina? Idan wani dalili yasa zaka ciro hannunka, ya za ka yi? Tambaya nake. An naɗe ka ko ina, idan ka zo zaka ce zaka ciro hannunka, ta ina zaka zaro hannunka? Ta ƙasa. Idan kai haka ka ciro, me zai faru? Sallallahu alaihi wasallam. Kaga bai ce kar ku bayyana tsare, a'a, abinda zai janyo ai hakan ma sai ce kar. Sallallahu alaihi wasallam. An ji? Idan kuma wani abu ne zai ka zo miƙewa haka, kana tashi zaka miƙe, sai wani dalili ya taso wanda ya kamata ka sa hannunka ka dafa. An gane? Sai zama na hannun bai fito ba, me zai faru? Faduwa za ka yi ko? To kaga duk abin da annabi ya hana, duk abin da shari'a ta hana, to idan ka tsaye da hankalinka za ka ga cutar da kai zai, shi yasa shari'a ta ce kar ka yi shi. Ka yi to abin da ba zai cutar da kai ba ne. Wa tabarrajulu fi haka da hana mutum wato tufafi ƙwaya ɗaya ya naɗe jikinsa shi, wato ga a jikinsa shi, wancan ba riga ba wani, kuma da riga ba wando.
Ya miƙe sai ya haka, menene tsiraici? An fahimta? To maza Allah ya hana. Wa anis salati ba'da subhi wal asri, annabi ya hana yin sallah bayan sallar asuba da sallar an yi sallar asuba sai ga suna ko ya hana. Akhrajahu bi tamamihi, ya shi da kasa. Wa akhrajahu al-Bukhari, Bukhari kuma ya fitar da shi as-sawm, ya fitar da shi kan wato iya azumi kawai, iya nan ya tsaye da abin. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qal, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, man sama yawman, wanda diye azumi a wani yini, fi sabilillah, cikin ɗaukaka addinin Allah, ba'adallahu wajahahu anin nar, Allah zai nisanta fuskarsa gabarin wuta. In an ce fuskarsa ko wato ana nufin ba iya fuska ba, jikinsa gaba ko ina gaba ɗaya. Wato Allah zai nisanta shi gabarin wuta. Me yace? 70 kharifan, wato tsawon tafiya shekara 70. Yanzu da Allah ko a ƙasa kake, a ce ka yi tafiya daga nan ka shekara, ai ba na jin za ka shekara za ka fita daga Najeriya. Haka ne? Ko ta ina ka bi, a zatona ko ta wani ɓarya ka bi za ka fita daga Najeriya tsawon shekara ne. Don na yi imani ji cikin kunan duk wanda ya ɗau hanya daga nan a rana ɗaya, ana yin sallar asuba ka ɗau hanya, za ka iya zuwa Zariya a rana ɗaya. Ya kuka shi? Tunda na in dai tafiya za a yi, za a je. Ba na ce Zariya sai ka je can cikin Zariya ba. In dai ka fita daga toll gate ka shiga nasu toll gate ɗin, ai ka je. To Allah maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai nisanta ka gabarin shiga wuta. Allah kiyaye mu. Kar Allah ko nuna mana ita kar kai. Babu lailatul qadri, babi da zai magana akan daren lailatul qadri. Wannan daren lailatul qadri an sha maganganu da yawa a kansa. Da yawa mutane abinda suke ɗauka, mutum ya ji daren lailatul qadari, akwai wanda da yawa sun mun tambaya irin haka, wai ya tashi, mutum ya tashi da daddare, in ya tashi da daddare sai ya wayi gari da daddaren fa ka miƙe, sai ya ga duk gine-ginen ku duk ya faɗi, duk babu bishiyu, duk babu, sai Ka'aba kake kallo. Waye ya ce da kai haka? Ranka ya daɗe, duk ba sai kai haka ba. Allah zai nuna ma daren lailatul qadari. Abin nema shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi daren lailatul qadari a kwanakin da manzon Allah ya faɗa. An gane ko? Abin da ake nema, inda annabi ya so da kai tsaye sai ce rana kaza ne daren lailatul qadari. To anan malamai suka yi ta wato motsa ilimi. Wasu suka ce ranar 1 ga watan, wato 21 ga wata. Wasu suka ce a da 3 ne, wasu suka ce da 5 ne, wasu suka ce da 7 ne, wasu suka ce da 9 ne. An gani? Wasu suka ce a'a, ai duk shekara canjawa yake. Idan wannan shekarar aka yi da 27, shekara mai zuwa Sai ya canja, ya yi sama ko ya ƙasa. An gane? To abin nema shine idan ka raya daga 21 ga wata zuwa 29 ga wata, shikenan ka samu daren Lailatul Qadr. Abin nufi, in an samu daren Lailatul Qadr, me ake faɗa, me ake so? Ka yi addu'a. In ka yi addu'a, Allah ya ansa ma. Saboda Alƙur'ani ya ce da mu, Lailatul Qadri khairun min alfi shahari. Alfi shaharin wata 1000, min alfi shaharin wata 1000. Malamai suka lissafa wata 1000, ya ce ya kai shekara kusan 80. To shekara kusan 80 a wannan daren, saboda ina za ka buga lissafin, za ga lissafi ne mai yawa, shekaru ne da yawa, ba 80 ba, ko shekara 30 ce a ce a wannan daren za ka riska, ai ba ƙaramin alkhairi ba ne a ciki. Sannan mala'iku za su sauka da yawa, duk ba wani abu suke taya mu ba, wato addu'o'i idan an yi su mana addu'a, kuma Allah ya san mana da alkhairai da wanda ma ba mu iya sani ba, shine kawai ke faruwa. Saboda haka kai da kai karatu, kar ka daka wanda bai da karatu ba. Mu da yawa masallatai za ga yanzu abin da suka ɗauka cewa idan aka ce wato yau 27 masu fita to hajjidi, in ka ga masallaci sai ka rasa inda za ka sa ka kafarka, saboda kowa wai shi abin da yake kallo wannan ranar ita ce. Sai kawai mutum ya bige a ranar zai fito. Saboda haka da yawa mutane gani suke idan baka yi to hajjidi ba ma kamar wani kafiri kafiri kake. Haka ne ko? Eh, saboda haka har faɗe ake, yaya kai wani masallaci kake zuwa to hajjidi? Ai masallacin Malam Babba, a masallacin Malam Adam, a masallacin Malam Khidir, a ko ba haka bane? Eh, kowa wai ƙoƙari yake. Hikimar yin tuhajjidi a masallatai shine zaburar da kowa, amma a yi ta a gida ya fi a yi a masallaci. Amma mutu fitowar a yi a masallaci, idan an fito a yi a masallaci zai sa wanda yake da rauni zai tashi wanda yake ba dabara shi da rauni. An gane ko? Amma in ka saba yi a cikin gida, yanzu ka ga mafi yawanci duk inda ka je ka samu manyan malamai, za ga da wuya gan suna fitowa ta hajji. Ka duk wannan lissafin ka lissafa, za ga ba sa fitowa. Me yasa? Saboda wannan abin da ka fito kana yi, su kullum a cikinsa suke. To me ya sabo a gurinsu? Kai ne wannan abin kake kallonsa sabo. Saboda haka sai azumi ya kama, ka duba ko a ce yau Ramadana, 1 ga watan Ramadana ya kama ko? Idan ya kama za a ga abin da zai faru. Idan watan ya kama, shikenan. Idan watan ya kama za a ga abin da zai faru, ba sai kun fito mana da inji ba, dama mun riga mun yi nisa ko? Idan watan ya kama za a ga abin da zai faru. Masallatai da asuba da azaha da magariba ko da ashan ko sai ga ana cika shi. To da zarar tafiya sai tafiya kuma sai ga mutane suna yin baya.